Buɗaɗɗiyar wasiƙa ga dukkanin masoya ƙasidun Abubakar Ibrahim Alkantamawi na kowa a duk inda suke a faɗin duniya.
Annabi babba ne ɗan babba.
Allah ga Bukar mai waƙa na ta yabo mafi kyan saƙa. Rabbi ka warwaran duk sarƙa, kai mani maganin ‘yan gaba.
Annabi babba ne ɗan babba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya umarni da isar da saƙon gaskiya komai ɗacinta. Tsira da aminci su tabbata ga annabinsa da ya isar da saƙon Allah ga duk bayin Allah cikin hikima da kyawawan lafuza, kuma ya yi umarnin a iyar da saƙon nasa ta kowace irin hanyar da bata saba da koyarwarsa ba. Yardar Allah ta ƙara tabbata ga alaye da sahabbansa waɗanda suka taimaka wajen kafuwar addini da jininsu da tunaninsu da kuma dukiyar da Allah ya ara musu. Hakika ina jaddada gaisuwa da sallama ga dukkan masoya taskar ƙasidunmu mai albarka a duk inda suke a faɗin duniya. ‘Ya'yan uwa masu girma, a daidai lokacin da muke cike da farin cikin yi muku albishir ɗin kammaluwar sababbin ƙasidu sama da guda 10 da muka yi muku alkawarin fitar da su a daidai waɗannan kwanaki. Hakika a yau Laraba 10 ga watan 3 shekara ta 2021 na yi nufin isar muku da waɗannan bayanai masu nauyi da suke ɗauke da fuskoki guda biyu, wato fuska mai daɗin ji da fuskar da ba lallai ta yi daɗin ji ba. Fuska ta farko, godiya ce ga Allah da ya sanya albarka ga waɗannan saƙonni namu da muke isarwa ta hanyar ƙasidunmu waɗanda suka ƙunshi kira ga kaɗaita Allah da tsarkake bautarsa, sannan kuma da yabon manzansa sallallahu alaihi wasallama da kira ga koyi da kyawawan halayensa. Sannan a gefe guda da kambama girman littafin Allah Alƙur'ani mai tsarki da kira ga sallamawa ga saƙon cikinsa da girmamawa ga shi kansa Alƙur'anin da makarantansa. Sai kuma yaban iyalai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tare da bayyana wa duniya matsayinsu domin koyi da halayensu.
Albaitin Nabiyu masu manyan mukamai, Rabbi bayyo gida yana kubun martaba ba.
Gaskiya, tausayi, riƙon amana dukansu har adala da hankuri da iffa sufarsu jarumanci kyauta tawakkali ba afinsu. Duka mai san rabo ya kwaikwayo ayyukansu wanda ke bin hanyarsu walla ba zai ɓace ba. Sai kuma ɓangaren ilmantar da al'umma da ƙarfafa musu gwiwa wajen riƙo da igiyar Allah da aikata kyawawan abubuwan da musulunci yake koyarwa don fassara saƙon addini a aikace hatta ga waɗanda ba musulmi ba. A lokaci guda kuma muna ƙarfafa dukkanin wani abu da zai ƙara wa al'umma wayewa da ilmantarwa cikin salo na nishaɗantarwa, kuma duka a bisa hasken koyarwar Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malamai da kuma kyawawan hikimomi da al'adun Hausa Fulani.
Ya ku al'umma, mu bi addinin Allah maƙagin bayi.
Abin kunya ga 'ya'yan musulmi duk sun jirkita.
Ya Allah.
Sun fada cikin tarkon Bayahude sun bata.
Ya Allah.
Samari har zuwa 'yan mata su duka kafatan.
Ya Allah.
Kamar ba 'yan musulmi ba in ka gani har tambaya sai ka yi. To ga duk waɗanda suka san ƙasidun namu a faɗin duniyan nan, babu shakka za su yi mana shaidar abin da na ambata a baya. Kuma ina da yaƙinin cewa duk wanda zai mana adalci to zai tabbatar da cewa tun farkon farawarmu kimanin shekaru 22 zuwa shekaru 23 kenan zuwa yau, lallai akan haka muke tafiyar da wannan hidima wadda Allah shine mafificin mai shaida akan kyakkyawar manufar da muke gina ƙasidun namu a kai. Kuma alhamdulillahi, tare da rauni irin namu, amma zai yi wuya a samu wani lafazi da ke nuna saɓanin abin da na ambata a baya. Wannan kuwa ba komai ba ne sai dai dacewa da taimakon Allah azza wa jalla. To a bisa kyakkyawan zaton da muke, wannan ya taimaka wajen cusa ƙaunar saƙonnin a zukatan ɗumbin al'umma, maza da mata, manya da yara, kuma a kowanne matakai da matsayai na su al'ummar.
Muna ƙara fahimtar haka bisa la'akari da irin kyawawan lafuzan masoya da kuma irin addu'o'in fatan alkhairi da muke samu daga gare su. Tabbas ba mu da baki da za mu iya fayyace godiyarmu ga Allah bisa waɗannan nasarori. Sannan kuma ba za mu iya furta adadin godiyarmu ga duk waɗanda suka taimaka wajen tabbatar waɗannan nasarori ba. Alhamdulillahi. To wannan fuska ta farko kenan na wannan dogon bayani mai muhimmanci.
Allah ka taimaki miskinin nan madihi.
Gaba fintin kau.
Da ya jure duk hasada ko kushen ƙadihi.
Gaba fintin kau.
Dukkan waɗanda suke dafawa nasihi.
Gaba fintin kau.
Daga ko'ina suke, Rabbi ka sassaka musu da yawa sakau.
Ba tantama a sahaba komai kun wuce, gaba fintin kau.
Duk jarrabar da kamin kawo hanyar fita.
Gaba fintin kau.
Sattaru ya fi dukan laifin da na aikata.
Gaba fintin kau.
Ya Rabbi, ni da masoya kai mu mu shakata.
Gaba fintin kau.
Aljannaran da waɗansu sukan koka dare da yini ko kau.
Ba tantama a sahaba komai kun wuce, gaba fintin kau.
To idan kuma muka dawo ɗaya fuskar, wato fuska ta biyu, babu shakka ba lallai ta yi daɗin ji ba, domin ni kaina mai bayanin tsikar jikina tana tashi a daidai lokacin da nake shirin fayyace muku ita. To sai dai tun da Hausawa sun ce ranar wanka ba a ɓoye cibiya, kuma abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Don haka da ni da ku duka dole sai mai haƙuri wajen faɗa da kuma sauraron matsalolin da ya zama dole in yi ƙarfin halin fayyace muku shi domin haskawa masoya kamar yadda na bayyana muku nasarorin.
Ku sani Subhana ya yi dukanmu da niyyar jarraba.
Haka ne.
Dukanin mai rai ya san da sani wata ran sai an taɓa. Kowa ya ci jarrabawar sai a ɗaga masa martaba.
Haka ne.
Amma duka mai gajan haƙuri ya sani ba za ya ɗaukaka ba.
Allah sarki duniya. Da wuyar sha'ani take.
Haka ne.
Haƙuri ne maganin rayuwar mu ta wannan duniya, mu kula.
Ya ‘yan uwa masoya na haƙiƙa, kasancewar ƙasidun Taskar Tamu kusan 95% duk na wa'azi da nasiha ne, ba na yabon wani ko wasu ba ne domin mulkinsu ko don neman abin hannunsu. Sannan kuma ba su ware wani keɓantaccen ɓangare na siyasa ko na wani abin duniya ba. Balle fa a yi tunanin ɗaukar nauyin waɗannan ayyuka irin yadda muka san ana kulawa tare da ɗaukar nauyin waɗanda aka san su a irin waɗancan fagage da galibinsu suka fi ba da ƙarfi ga al'amuran da suka shafi duniya da ƙyale-ƙyalenta. Kamar yadda na sha faɗa cewa ba wai muna nufin su masu yin waƙoƙin duniya suna aikata haram ba ne, shi yasa mu ba ma yi, a'a sam ba haka nake nufi ba. Sai dai da yake an ce kowane allazi da nasa amanu, mu a ganinmu akwai giɓin da ƙasidun namu za su toshe a fagen faɗakarwa da ta shafi fannukan addinin Musulunci, waɗanda ba kowa Allah ya yassarewa taka irin rawar da Allah ya ƙaddara muke takawa a fagen ba.
Al-Mustapha annabin tsira Mahmud kai ne macecina. Bari ja'iri yayi ta hauka nai, duk wanda ya ƙona rumbu nai, ya san garin sai da toka nai, watakila kun gane zance na.
Wannan yasa dole da ni da ku mu yi waɗannan tambayoyi kuma mu yi ƙoƙarin nemo amsar su kamar yadda zai zo. Tambayoyin kuwa su ne: ta yaya ake samar da zarafi ko lokacin da ake nazarin ƙirƙiro su da kuma rubuta su da yin dukkan gyare-gyare da zai sa su ba da ma'ana kyakkyawa ga masu sauraro? Sannan ta yaya ake ware lokacin zuwa inda za a naɗi sautin su, a tace murya, a ɗora amshi duk a studio, tunda dai kun san a wannan zamanin an wuce matakin a shiga ɗaki a yi rikodin da rediyo? Haka kuma ta yaya ake sayan datar da za a yi amfani da ita wajen turawa ɗumbin mabukatan ƙasidun a faɗin duniya? Kuma gashi wasu ko da ka taɓa tura musu In suka samu matsalar ɓacewarsu sai sun sake nema kuma a sake tura musu har ila yau. Da dai sauran tambayoyi masu kama da waɗannan. Sai dai a gaskiya ba na zaton kashi 90 cikin 100 na masoya suna irin waɗannan tambayoyin sannan kuma su amsa su. Wannan shi yasa za ku ga al'amura suna tafiyar hawainiya. Al'amarin da ya kai ga za mu rubuta kasida amma ta ɗauki dogon lokaci ba a samu ikon rera ta ga al'umma ba, kamar yadda hatta su waɗannan kasidun da za mu fitar muku a halin yanzu irin waɗancan dalilan ne suka jawo jinkirin kammaluwarsu, in banda Allah ya agaza mana da wasu bayin Allah 'yan kaɗan waɗanda ba su wuce ka ƙirga su da 'yan yatsun hannunka ba, waɗanda suke ƙarfin halin tallafawa lokaci bayan lokaci. To a gaskiya da ba dan da su ɗin ba, da hatta irin waɗannan 'yan ƙasidun da kuke ji da ba su samu daman fitowa ku iya jinsu ba.
Abubakar na kanta mana gode Allah, Zuljalali sarkin da ya min baiwoyi, ya nufaci in dinga zubin baitoci masu shiryatarwa ga dukannin bayi. Addu'a nake Rabbi tsare min sharrin dukkanin abin ƙi a zufa ko sanyi, Rabbi ja da raina ka daɗa min himma, lafiya da ƙwazon da ba zai rauni ba.
Ni ta tanadi don mutuwa har kullum na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Ya ‘yan uwa, ina so mu yi wa kawunan mu adalci, ku daina ƙoƙarin ƙiyasta wannan sha'iri naku da shauran sha'irai da suke da yalwatattun hanyoyin samar da kuɗaɗen tafiyar da ayyukan nasu. Wannan shi ya wajabta min bisa dole in fayyace muku zare da abawa cewa lallai sai da ruwan ciki akan ja na rijiya, kuma hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Kamar yadda Allah ya umarce mu da taimakekeniya akan aikin alkhairi, ya zama wajibi 'yan uwa su yi fatan yin tarayya da mu wajen ladan aikin kamar yadda suke tarayya da mu wajen amfana da saƙon da su da iyalinsu. Hakika babu wanda za mu tilastawa yin abin da bai da sha'awa, sai dai muna roƙon a mana uzuri bisa duk wani naƙasu da gazawarmu za ta iya jawowa. A saboda haka muke shelanta muku cewa waɗannan sababbin ƙasidu da za mu fitar a yanzu haka, tabbas mun tsara cewa duk mai buƙatar su to sai ya ba da wani abu da za a tallafa wa wannan harkar da shi, sannan za a tura masa su ta WhatsApp tare da keɓantaccen ƙarin bayanin da za mu yi wa duk wanda za a turawa ɗin. Ina so ku sani cewa Hausawa sun ce abin da ya koro zomo ya faɗa wuta to ya fi wutar zafi. Wallahi mun fi kowa ƙaunar mu ci gaba da yaɗa saƙon nan kyauta kamar yadda muka saba a baya. To amma ina ya zama dole mu ɗau wannan mataki ko da ba da
Ramanu ka ceci bayanka gufrana ka jalla mun tuba.
Ya wanda halin sayan haƙuri da yawa sabbaru.
Mun tuba.
Ya mai afuwa da ya fi zunubai a sattaru.
Mun tuba.
Dan sunayenka Rabbu Ra'ufu Rahim Gaffaru.
Mun tuba.
Yafe mana laifukanmu tabaraka ba dan na muhali ba.
Burinmu shine mu kai matsayin da harkar za ta tsaya da ƙafafunta ba tare da samun tseko wajen cika alƙawuran duk wasu ƙasidu da za mu yi muku albishirinsu ba. Fatanmu a nan gaba kaɗan mu kai matsayin da in mun rubuta muhimman ƙasidu mu samu sauƙin rera su a murya tare da fitar da bidiyon su in hali ya yi ga dukkan mabukata ba tare da gumin goshi ba. Kada dai ku manta da alkawarin wasu ƙasidu masu sabon salo wanda muka kira da taken Kallo Ya Koma Sama da za mu shiga hidimarsu da zarar mun saki waɗannan na yanzu. A saboda haka muna roƙon dukkan masoya abin da muke gabatarwa masu kishin saƙon Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama kishi na haƙiƙa da cewa don girman Allah su baiwa wannan kyakkyawan yunƙuri namu haɗin kai in har suna fatan al'amarin ya ɗore da inganci fiye da haka. Muna jaddada godiya ga duk wani wanda ya taɓa taimakawa wannan taska tamu da kowane irin nau'in taimako. Muna kuma roƙon Ubangiji ya yi musu sakamako adadin dukkan halittun da suka ji ƙasidunmu a faɗin duniya.
A Ranar lahira kuma ya Allahu ka kaddara.
Mukutari.
Zan a cikin masoya Annabi abban Zahara.
Mukutari.
Cikin Daru Salami na kurɓi ruwan Alkausara.
Mukutari.
Idan kai man hakan rannan wani ba zai fi ni alfahari ba, ya fi ni alfahari ba.
Ya Al-Mustapha Mukutari, ba za mu yi ma riƙon wasa ba.
A ƙarshe, muna fatan za ku yaɗa wannan saƙo ga duk inda masoya suke, kamar yadda kuke yaɗa musu ƙasidun namu. Sannan ku daure ku yi tarayya da mu a dandalin YouTube mai suna Ƙasidun Kantama. To lallai in har kun shiga kuka yi subscribe, to za ku riƙa samun har tsofaffin ƙasidunmu. Mai neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓe mu a kan nambar da kuka sani ta kira ko kuma ta WhatsApp. Nambar dai ita ce 08022581902. Abubakar Ibrahim Alkantamawi ke gaishe ku da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salam Bubakar na Kanta mane mai kasidu, Allah ya fi laifukanmu, ka karɓe ibadu, ka amince a lahira in ga anau takardu, ba baiti guda da zai sa ni zubar hawaye.
Roƙo na zuwa matasanmu da duk iyaye, mi himma mu kakkaɓe fitinar sha.